Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Idan masu sauraro za su tuna, a satin da ya gabata mun kwana ne a inda muka ji takaddamar da ta faru a tsakanin Hajiya tare da Momi Hajara, inda muka ji Momi Hajara tana ta farfaɗawa Hajiya maganganu waɗanda ba su dace ba. Daga baya ne muka ji ita ma Hajiyar ta mata tatas, inda 'ya'yanta suka taso da niyyar ladabtar da Momi Hajara, amma ta tsayar da 'ya'yan nata. Daga baya ne muka tsinkayo muryar Zayyad da Kiya suna muhawara mara daɗi, inda muka ji yana ba ta haƙuri akan laifin da ya ce ya aikata a bisa kuskure. Nan ta dube shi da sauri inda ta ce,
Kamar da gaske, sanin Allah rare a bakinka, amma zuciyarka fal shaiɗan.
Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Nan faye murmushi da cewa,
Zakiya kenan. Haka kika ce? Kada ki manta da cewa mijinki fa nake, uban ƴaƴanki. Ashe yanzu ki haɗa ni da shaiɗan?
Nan ta yi saurin kallonsa gami da faɗin,
Uban ƴaƴana fa ka ce, Allah ya kiyaye ka zama uban ƴaƴana.
Shikenan naji, nagode. Yi min magana da Ummu Khadija. Dama wajenta na zo ba wajenki ba.
Ta miƙe tsaye haɗa da faɗin,
Ta fi nono fari, ni ma dama a takur nake.
Nan fa ta shige gida. Ummu Khadija ta ƙaraso wajenta tana faɗin,
Yaya aka yi ne manyan angwaye?
Nan ya sunkuyar da kai yana wasa da wani zoben azurfa da ke hannunsa.
Umma, dama zuwa ne zancen haɗa lefe. Ya za a yi? Ni ban san kayan mata ba, balle na san zaɓin ƴar taki.
Nan fa Ummu Khadija ta yi dariya da faɗin,
‘Yata kan mai tsada ce, da haka lefenta mai tsada ne.
Gaskiya ne, kamar nawa kenan za a kashe?
Wai kai me kake ci na baka na zuba ne haka? Akwai shagon da zan kai ka a nan Zurat, sai aljihunka yayi kuka da kansa.
Nan fa yayi dariya da cewa,
To Allah dai ya sa ba tatik za a yi min ba.
Ai ko tatik za a yi maka akan Zakiya ne, ba akan wata ba.
Haka ne Umma Zakiya. To zancen event fa, me aka shirya?
Nan Ummu Khadija ta yi dariya gami da faɗin,
To fa duk zancen da za a yi da amarya ya koma gurin uwar amarya kenan?
Umma, ai yar taki ce, na lura idan na daka ta tata ba za a yi komai ba a bikin nan. Bikin da na daɗe ina burin.
Ya faɗa yana murmushi. Ummu Khadija ta ce,
Ai kuwa bata isa ba. Wannan bikin ni kaina mahaifiyarta na shirya masa sosai kuwa. Ka gare da farko akwai walima da kamu. Na biyu kuma akwai launching da rana da kuma dare. Da daddare shine za a kai amarya. Juma'a da Asabar ne kawai za a yi sauran shagalin. Da haka akwai anko na dina da za a siya. Pieces fari na iyaye daban, na ƙawaye daban, na cousin daban. Sai maza abokanka su ɗinka farar shadda da hula irin kalar gwaggwaran amare. Ka gane ai.
Na gane Umma Khadija. A ina za a yi kenan?
Dariya ta yi gami da faɗin,
A Abuja za a yi a wani ƙayataccen hotel. Da haka za ka iya shatar jirgi. Ina fata dai ba a takura maka ba.
A'a, babu wani takura. Dama yawancin abokanai na a can suke.
Yau haka ake so. Allah ya taimaka.
Ta faɗa tana nuna farin cikinta. Shi kuma cek ya ciro a aljihunsa ya zana rubutun zunsurutun kuɗi naira miliyan 5 ya miƙa mata haɗe da faɗin,
Gashi Umma, sai ku je da ita haɗa lefan.
Umu Khadija ta karɓe cike da mamakin kuɗin da ya zana. Lallai ta yarda ba ƙaramin soke wa Zakiya ba. Ta yi godiya haɗe da cewa,
To Ubangiji ya ƙara arziki. Lalle ban ga ta zama ba. Yanzu nan ku za mu fita.
Shi ma miƙewa yayi tare da cewa,
Shikenan, sai kun dawo Umma.
A'a, to ai ba ku yi salama da ita ba.
A'a, bar ta kawai, sai na dawo da daddare.
Umu Khadija ta shige cikin gida tana rafka guda bayan ya fita, inda bayan ta fita Zakiya ta fito tana faɗin,
A Umma, lafiya? Yarinya sumul kalau, wallahi ki farin ciki ki gode wa wannan yaron, don wallahi kake walagi da kyautar da ya miki, don ki kiyaye ni bana son shashancin banza. Ina laifin yaron nan bayan shi ma abin da ya aikata ba a san ransa ba, amma ke da yake kunnen kashi ne da ke kin kasa fahimtar haka. Dubi dan Allah abin da ke hannuna, cek ne na zunzurutun kuɗi Miliyan 5 ya rubuta miki na haɗa miki lefe kawai.
Da sauri ta ɗago tana kallon Umu Khadija, jin mamakin yawan kuɗin da ya bayar. Kai, Umu, ba su yawa ba?
Ba wani yawa, Allah ne ya baki, sai ki gode masa. Yanzu shiryawa za ki fara yi. Ami fa na san ko zan mutu ba za ta ba kuɗin nan ba. Eh, mu je dai, ai ta gani ta sa masa albarka. Sai mu ta gidan aminiyata, ta san kyan kaya sosai, sai mu je mu zaɓa har da ke. Wa Umu Khadija ke mana.
Dariya ta yi ta ce,
Haba dai, ku je, an fi son amarya ta ga lefanta kawai, sai ta fi farin ciki.
Nan Umu Khadija ta harbo jirginta sarai, ta san ba ta son zuwa ne, amma sai ta ƙyale ta, ba ta so ta yawaita takura mata. A falo suka tarar da Ami da aminiyarta Mami a zaune, da sallama suka shiga. Ami ta dubi Umu Khadija da ɗiyarta, ta ga har ta sake yin shar da ita tamkar dai ba zakiyan ba, har ƙasa ta durƙusa ta gaishe su, sannan ta miƙe ta shige ciki. Umu Khadija ta ajiye musu cek akan tebul haɗe da faɗin,
Harkar manya sai manya. ‘'Yata ta ciri tuta a wannan dangi namu na zawiya.
Nan fa Mami cikin fara'a ta ɗauki cek ɗin zunzurutun kuɗin tare da cewa,
A'a su Khadija, an yi samuwa kenan. Me aka samu? Kuɗin lefen ɗiyata ne, naira na dukan naira har naira miliyan 5.
What? Ami ta faɗa tana zara ido.
Yanzu Zayyad jarin nasa zai kwashe ya aure? Ba ma haka ba. Kuna so Hajara da Umman Zi su kamu da cutar hawan jini ko?
Mami dariya abin ya bata. Nan fa ta ce,
To uwar tsoro saɗe da paralyze ma, haka ma zai fi min daidai, ko ba komai zai nuna masa matsayin soyayyar ɗiyarmu a zuciyarsa. Abu ɗaya ne za su ji haushi idan sun gani, amma mai malam Bahaushe ya ce, maki gani ya kauda idansa.
Nan suka saka shewa ita da Ummu Khadija gami da faɗin,
Hey! Ahaye! To yanzu ya za a yi? Ai mami waya zaki wa yaya Jabir. Mu je mu ɗau Hajiya Baturiya mu shiga gari, amma sai mun sauke Zakiya wajen gyaran jiki ita da Yasmin da Zulaiha, sai mu wuce.
Nan fa Ami ta taɓa baki da cewa,
Lallai Zayyad ya siye bakin ku tsaf, ya kame ku.
Umu Khadija ta ɗora da,
Ami kenan, ba za ki bar wannan zancen ba, ni dai na gaya miki, ko mun daɗin daɗewa gaskiya za ta yi halinta sosai ma kuwa.
Mai sauraro, ku tambaye ni mana, ya labarin Momi Hajara? Momi Hajara duniya fa ta yi mata zafi sosai, ta rasa tudun dafawa, gashi duk wajen bokan da ta je amsa ɗaya ake bata. Aure tilas kuma da rabo mai yawa a tsakaninsu. Gefe ɗaya kuma Umman Zi ta takura mata akan tana sana da labari, gefe ɗaya kuma Umman Zi ta takura mata akan tana sana ta bari aka yi wa ɗiyarta kishiya. To da sake ko dai ta hana ko kuma ai bi babu. Yau ma kamar kullum zai da shiga gidan bata ko kalle shi ba. Zama yayi a gabanta yana roƙanta gafararta. Hawaye yake sosai, nan ta ɗago tana kallon shi. Murmushi ta yi ta ce,
Zayyad, baka fara kuka ba. Sai nan gaba kaɗan, tunda ka nace wa abin da bana so, ka amince da fushina. Matuƙar kai na karen zai yi fari, zaka kuma faranta maƙiyana. To ka je na yafe musu kai duniya da lahira. Ko nan gaba kada ka ƙara kallo na a matsayin. Haba Mumi Hajara, dan Allah ki dakata. Ya kamata ki san yayi Zayyad ɗanki ne na cikinki. Ya za a ki la'anci rayuwarsa dan kawai ki gyara rayuwar 'yar wata, a dinga ziga ki haka kawai? Momi, kina cutar da rayuwar ɗanki. Kin gurɓata masa rayuwa. Kar ki manta duk sanda yaya Zayyad ya lalace, tilas ne duniya za su kira shi da ɗan Hajara, ba za fa a canza mishi suna ba. Hakanan a duk sanda rayuwar Zainab ta gyaru, ba za fa a ce ɗiyarki bace ba. Ya kamata ki gane haka, a daina ziga ki kina aibata mana ɗan uwa.
Fauza ce da ta iso daga Lagos take faɗin haka bayan ta gama jin munanan kalaman da mahaifiyarsa take faɗa wa yayan nata. Hawaye kwance male-male a fuskarta, ta durƙusa a gaban yayan nata tana goge masa ƙwalla, sannan ta dubi mahaifiyar tashi.
Please mommy, ki wa yayana afuwa, ki bar shi ya zauna da farin ciki a ransa. Mommy, yayana yana da haƙuri, yaushe zaki daina saka shi zubar da ƙwalla haka? Mommy, me zaki ya taimaki har kika tsane ta haka? Me Zainab taimaki har kika fi son tafiye da ɗan cikinki? Dan Allah me yasa kike haka dan Allah?
Sosai Momi Hajara ta yi nisa cikin tunani na kalaman 'yar tata. Ta san tabbas gaskiya ta faɗa mata, amma me yasa ta kasa gane hakan? Shaiɗan shine amsar da na bata, amma na san ba za ta ji ni ba. Duban Zayyad ta yi, sannan ta dubi Fauza ta take zubar da hawaye, ta yi ajiyar zuciya ta ce,
To shi kenan, ya je ya tare da ita, matuƙar hakan shine burinsa.
Daga haka ta miƙe ta shige cikin ɗaki. Fauza ta kalli ɗan uwan nata ta yi murmushi da cewa,
Yayi Zayyad, ka ci gaba da haƙuri, wata rana za ta gane gaskiya. Allah ya ganar da ita, kama share.
Yanzu me aka tanadar mana na biki?
Nan fa ya faɗa mata komai, ta ko ji daɗi sosai don ita ma masoyiyar Zakiya ce sosai. Saura sati ɗaya biki, Umun Khadija da Fauza da Zulaiha suna zaune suna ta haɗa lefe. Dan Fauza tana gidan Umu Khadija wajen Zakiya. Tunda Momi Hajara ta tafi biki Kaduna a cewarta, sai dai asalin zancen ba haka bane ba. Ita da ƙawarta sun tafi Nijar gurin wani hatsabibin boka dan dai a hana bikin. Sai dai tuni ta saka yaudara a zuciyarta, ta ƙi abin amma ta nuna wa duniya tana son abin yanzu sosai ba kamar da ba. Aminiyar ta Umman Zee kawai ta gaya wa shirinta. Umman Zee ɗin kuma ta yi murna da jin hakan. Su Fauza suka dinga koɗa lefen Super Holland mai suna Super turmi 80 ce, Aura turmi 50, sai laces, materials da shadda da kuma English wears, domin an haɗa kaya na gani na faɗa. Mayafi da takalma da jikunkuna, turaruka da kayan kwalliya, gwalagwalai kwa ba a magana. Tabbas dai lefe sai san barka. Ango kawai ake jira ya zo ya gani sai a kai cikin gida. Jama'ar da aka tara don karɓar lefen su ma sun gani sosai. Fauza cikin dariya ta ce,
Kai, amma gaskiya yau da kallo, don ko masu yawon zuwa irga lefe ba za su ƙirga ba wallahi.
Nan fa Umu Khadija ta ce,
A'a, to dama yar ta wasa ce? A gaskiya Ummu Khadija kina nuna mana wariyar launin fata. Mu ai ƴaƴanki ne naga. Eh, gaskiya haka ne, ke ma ya tashi ta ciki na. Allah ya kai mu lokacin naki. Mu ma mu daraje mu ga lefen naki.
Nan Fauza ta buɗe baki da cewa,
Rufa min asiri Ummu Khadija, wace ni? Wani aiko ƴar shugabar ƙasa sai haka.
Nan fa Ummu Khadija ta yi dariya da faɗin,
Ɗiyata kenan, kada ki cire tsammani da ikon Allah. Ita ɗin ta san za ta samu ne?
Sallama Zayyad da abokinsa Muhammad mijin Yasmin ce ta tsayi da su. Nan fa su Fauza da Zulaiha Yasmin suka shiga tsokanarsa.
A ga ango, ga ango.
Nan fa ya haɗe gira yana kallon su.
Kaga malam, saki fuska, ai girma ya faɗi tunda ka auri ƙawarsu. Tilas yanzu su zama abokananka, ko ba ka ba Umma?
Nan fa Umu Khadija ta ce,
Kai dai Muhammad ka iya tsiya, kai ka sa mana su raina shi bayan shi big brother ɗinsu ne kuma bagajen uba.
Gaya musu Umma, shi kullum baya ganewa.
Sun duba kayan kuma sun matuƙar yaba shi, shi kansa ya san kayan za su yi wa sarauniyarsa kyau matuƙa da gaske. A gida, gidan ya cika da mutane. 'Yan karɓar lefen gidan Momi Hajara da bata daɗe da dawowa ba da aka fara kaiwa. Da fara'arta ta tare su tana murna, ta wuce su zauna. Umu Khadija ta zauna cike da mamaki haɗa da zargi kala-kala a zuciyarta. San bata amince da faran-faran ɗin Momi ba, sai dai ta bar abar a ranta kada a ce tana haɗa faɗa. Umu Khadija ta zauna da faɗin,
Dama lefe muka kawo miki kafin a kai cikin gida. Khadija kenan, menene sai an biyo nan ɗin? Abin ai duk ɗaya ne, idan aka yi wajen hajiyar ma ai sai na je na gani. Eh haka ne, gani ne dai gara a baki haƙƙinki.
Nan fa ta yi dariya tana buɗe akwatunan da cewa,
Kaya sun yi kyau. Akwatin ma ai abin kallo ne, masha Allah.
Faɗa take tana maimaitawa cikin dariyar yaƙe. Bayan ta gama gani suka miƙe suka yi cikin gida da su. To cikin gidan ma dai faɗi ake yi san barka. Ni ma ɗan mutan Hotoro na ce, masha Allah, yau ne ta kama ranar da za a yi wa amarya ƙunshi da kamu har da walima. Tuni gida ya fara cika da jama'a, kasancewar an san bikin manya ne, akwai cin mai kyau da shan mai kyau. An ƙayata haɗaɗɗen filin taron gidan ya haɗu. Da ganin gurin kasan an shirya bikin ba a buƙatar surutu. Don haka sautin kiɗan waƙar Larabawa ke tashi cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ka kalla a gurin to cikin biyu dai za a yi ɗaya, ko ya sa hijabi ko kuma ya shiga Larabawa. Ga kayan marmari kala-kala an zuzzuba akan teburan da suke gaban jama'a. Gefe guda kuma wani guri ne aka ƙawata shi sosai tamkar gado. Daga gani ka san bigire ne da amarya za ta zauna. Bayan gurin yayi tsit, sannan ne Umu Khadija ta sanar da zuwan amarya ta cikin loudspeaker. Nan da nan aka baza ido dan ganin amarya. Bayyana take da wuya, mutane suka ga kyau zalla. Ai nan da nan aka fara san barka ana masha Allah. Kwalliya ta yi cikin wata doguwar rigar Larabawa da ni kaina ba zan iya kwatanta muku kyanta ba. Kalar ta dai baka ce haɗi da peach, ta yi kyau iya matuƙa. Bayan zamanta ne angon shi ma ya bayyana, shi ke nan guri fa ya haɗu, kyau na dukan kyau kenan. Nan na ji mutane suna raɗe raɗin wai ya fi kyau. Sai da aka kai amarya sannan malamai suka shiga wa'azi.
Ango yana ta satar kallon amaryarsa, yana ganin ta koma tamkar dai irin aljanin nan da yake jin labarinsa a gari. To dai anan nake cewa tasa ce ba ta wani ba, dole dai za a kira ta da amaryar Zayyad. An raba kyaututtuka kala-kala tamkar yadda ka zata. Duk wani abu mai hotonsu idan an ɗaga kalma ɗaya za ka ji ana ambata. Allah ya yi halitta a nan, tabarakallah, masha Allah. Washe gari ya zama na launching inda aka yi shi a wani ƙayataccen waje da ke Farm Center. Da yamma kuma jirgi ya ɗaga zuwa Abuja inda aka yi dinner a wani ƙayataccen waje. Jirgi yana sauka a filin jirgin saman Malam Aminu Kano. Bayan an dawo daga dinner, motoci suka yi dandazo aka tafi kai amarya ɗakinta. Kuka take sosai a mota. Tun Umu Khadija na rarrashinta har ta fara kular da ita, ta shiga yi mata faɗa. An isa dan ƙareren gidan, tab bigi sai bigi, babban gora sai magogin ƙarfi. Allah ka samu dace, amin. Gida ya gida, an narka dukiya domin sai da naira ta yi kuka da kanta. Ɓangare biyu ne, na amarya da na uwar gida. Gidan kam ya yi kyau sai san barka. Sai da aka kai ta sashen uwar gida sannan aka wuce da ita sashen ta aljannar duniya. Falo uku ne a ƙasa da ɗaki biyu, sai kicin da gadin. Yanda ƙasan yake haka sama yake. Daga bayan gidan akwai wani guri da aka ƙawata shi da furanni da katafaren ƙorama, sai sashe guda na ajiye motoci. Gidan Zakiya kam ya tsaro. Abba Mahmud ya yi rawar gani. Bayan an yi addu'o'i ne Umu Khadija da Mami suka ja amarya wani ɗaki don yi mata faɗa. Umu Khadija ta ja wata leda, jarkokin rubutu ne guda uku, ta miƙa mata ɗaya ta ce, "Wannan so da ke ki wanke jikinki da shi, maganin tsari ne sosai domin an haɗa shi da ruwan Zamzam. Waɗannan kuma sha zaki ki shafe jikinki da su dare da safe, su ma duk na tsari ne, na karɓo miki a wajen manyan malamai kusan 10 da ke garin nan, da haka sai ki riƙe su sosai." Sannan ta miƙa mata wata jakar da cewa, "Wannan kuma Kur'ani ne izifi 60. Zakiya, sai kin dage da addu'o'i sosai saboda ni sam zuciyata bata amince da surukan nan taki ba da kishiyarki. Ki riƙe azkar sosai na safe da na maraici kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Ki biyayya ga mijinki, biyayya sosai tamkar yadda matan sahabbai da annabawa suka yi. Ki jajirce sosai dan Allah ki manta da laifin da ya yi miki. An san tabbas da ciwo, amma ai kina ganin yayi da na sani sosai. Sannan kada ki sake da tsafta da iya girki da kwalliya. Waɗannan abubuwan sun yi wa matan zamanin nan da muke ciki karanci. To ke ki dage da hakan, kada ki sake ki kai ƙarar mijinki idan har ba abin da shari'a ta hana ya aikata ba. To wannan kam kina da damar tona masa asiri saboda babu biyayya ga wani ababen halitta a cikin sabawa mahaliccin mu. Da haka ki riƙe sirrin mijinki, ko kuntata miki yayi dan ni abinki a zuciyarki, ki kai ƙararsa gurin mahaliccinki. Yawan kai ƙarar mijinki gun iyayenki yana rage masa martaba idanunsu, sannan kuma ba za su manta ba a lokacin da ke kika manta da kai ƙararsa, suna fa ganin su da abin da za su tuna kenan. Da haka ki kiyaye. Sannan ina son ki kula, ki zamo mace mai tattalin dukiyar mijinki, ba mai shashanci ba. Ki zamo mai yawan tausayinsa, kada ki zamo daga cikin mata masu yawan bani bani. Wallahi Zakiya, yawan bani bani yana rage soyayya mace a zuciyar mijinta, dan komai kuɗinsa wata rana sai ya ji haushinta, ya ga tafiya ɗora masa wahala. Bar da rage kuɗin cefane tamkar yadda wasu matan suke jibga kansu haƙƙin wani, matuƙar babar muke yi ba. To fa Allah sai ya tambaye ki. Da haka ki lura da wannan. Allah ya miki albarka, ya kaɗe duk wata fitina da za ta taso ta hana ki jin daɗi. Cikin kuka ta amsa da amin. Mami ta ja hannunta. Tashi, ya isa haka, tashi ki koma wajen ƙawayenki, mu kan mun gama namu tunda mun gyara gida. Ai tana jin haka ta sake fashewa da kuka mai tsima zuciya. Suka ja ta suna rarrashi suka kai ta ɗaya ɗakin da take. Nan fa ƙawayenta suka shiga tsokanarta. Umu Khadija ta ce, "Yawa na manta, ba da ziyartar ƙawaye saboda ƙawaye wasu ɓata gari ne. Ban ma ce ko da wasa ki ɗau sirrin mijinki ki gaya wa wata ƙawarki ba. Wai Hausawa sun ce barin kashi a ciki baya maganin yunwa. To naki dai ki bar shi a cikin ki. Idan ya dame ki, ki gaya wa Allah ya miki maganin sa. Ban amince da shawarar ƙawaye ba, matuƙar magana ce da ta shafe ki da mijinki. Kin dai ji na gaya miki." Gaba ɗaya suka saka dariya suna faɗin, "Yayi yayi, sai Umma da 'yarta." Ita ma dariya ta yi ta ce, "Oya, kowa ya kalli agogo, ya kamata kowa ya tafi gida, a bar amarya da ango." Shigowar ango ba yadda za ta yi, tilasta bar ƙofa a buɗe saboda ta nemi inda makullin gidan yake ta rasa. Tana zaune a gefen gado, amshin mayan turarensa ya sanar da ita ya iso gidan. Gaban ta ya shiga dukan uku uku saboda ita kanta yau ta tabbata ba ta da mafita, ta zama ta Zayyad Zawiya. Ya shiga ɗakin da sallama, sanye ki cikin wata kyakkyawar jallabiya ruwan ƙasa, sai ta saji da fata jikinsa, ta yi kyau sosai a jikinsa.
Ya ƙarasa cikin ɗakin, a bakin gadon ya zauna yana leƙa fuskarta. Gaban ta ya shiga dukan uku uku. Murmushi ya yana faɗin,
Maraba da amaryar Zayyat.
Ta sunkuyar da kanta saboda yau sai ta tsinci kanta da tsananin jin kunyarsa, duk wata tsiwa ta kau, gashi lokaci guda martaba da ƙimarsa suka dawo.
Baki ce komai ba amarya, na ce masha Allah, kyau zalla.
Nan ta sake sadda kanta ƙasa, ya miƙe yana faɗin,
I'm sorry, ba na minti 2, bara na je ne sallama da yayarki.
Take a lokaci guda ta ji wani masifaffen kishi ya taso mata, sai da ya fita sannan ta shiga tuhumar kanta. Me yasa ta ji kishin sa yau bayan an ce sai kana son mutum kake kishin sa? To abin tambayar, shin ita ma sansa take yi? To yaushe ta fara sansa? Wa ya san amsar? Ku gaya mata. Shi ko yana fita sashen uwar gida zai ya fita. Tana kwance akan three-seaters sai faman girgiza kafa take yi, da alama masifaffen kishi ne ya cika ta. Tana ganin sa ta kawar da kanta gefe har kwalla na zubo mata. A karo na farko ya ji tausayinta a rayuwarsa. Shi bai san me yasa mata suka tsani zuwan wannan ranar ba. Yayi ajiyar zuciya kafin ya ce,
Zainab, zuwa dama na yi, na ce ba abin da yake buƙata, zan je na kwanta.
Wata harara ta zabga masa sannan ta yi tsaki tamkar dai ba mijinta ba.
Dakata malam, ba na son kini bibi da tambaya ta. Da tambaya ta kake abin da nake buƙata idan zaka kwanta? Aure ne da kayi, kuma auren cin amana. Ka je Allah ya isa ban yafe maka ba.
To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.